A nan yammacin Afirka kuma, nahiya ta uku mafi samar da zinare a faɗin duniya. Ana wa zinare kallon wata irin alama na ƙarfi da arziki, sannan ana masa kallon abin da ya kamata a riga ajiyewa a matsayin abin ajiya a maimakon tsabar kuɗi. A ƙasashe irin su Mali, Ghana, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da sauransu, sun ga kamfanonuwa da ƙasashen ƙetare na kafa daula domin haƙar ma'adanan ƙasa a ƙasashen nasu, musamman zinari. Amma kuma guguwar tsaron ƙasashen yamma da ta taso a yammacin Afirka, musamman a ƙasar Mali, ta jefa kamfanonuwan haƙar ma'adanan ƙasar na ƙasashen ƙetare cikin wani mawuyacin hali. Tun bayan da sojoji suka karɓi iko a ƙasar Mali, suke ta buƙatar babban kaso a kuɗaɗen da ake samu a haƙar ma'adanan ƙasa, musamman da gurin kamfanonin ƙasashen yamma, ta hanyar rattaba hannu akan sababbin yarjejeniya, ba don komai sai don bunƙasa kuɗaɗen shigar su. Abin harin gwamnatin Mali dai a yanzu shine wani kamfani na ƙasar Canada da ake kira da Barrick Gold. Jami'an gwamnatin na Mali sun fara kafa wasu dokoki da za su ba su damar bi wajen kamfanonin suna ƙwace musu zinaren da suka ajiye. Da haka sun fara da wannan kamfani na Barrick Gold a matsayin misali. Gwamnatin ƙasar ta ƙwace aƙalla tan 3 na zinare daga hannunsu. A cewar rahotanni, gwamnatin ƙasar ta wawuso wannan zinare ne a makar kamfanin da ke yankin Loulo Goto a yammacin ƙasar Mali, wanda aka tabbatar da cewa darajarsa za ta kai dala miliyan 245. Makar kamfanin da ke yankin Loulo Goto ita ta bayar da kaso 14 na wannan zinare da gwamnatin ta ƙwace. Hakan ya sa kamfanin ya dakatar da ayyukan haƙar zinare a faɗin ƙasar a ranar Litinin. Kwace wannan zinare da gwamnatin ƙasar da ta yi ya biyo bayan gargaɗin da gwamnatin ta yi musu a farkon wannan wata, inda wani alƙali a ƙasar ya ce gwamnatin ƙasar za ta iya bi ta ƙwace zinare daga hannun waɗannan kamfanonin na ƙasashen ƙetare. Haka ma ma'aikatar tattalin arziki ta ƙasar ta yi ƙirarin cewa wasu mahaƙobi na kamfanin suna riƙe da bashin dala biliyan 5 da miliyan 500 na gwamnati, wanda ya ninninka akan bashin da ake bin su a baya. Kamfanin dai shi ke riƙe da kaso 80 na mahaƙu, yayin da gwamnatin ƙasar ke riƙe da kaso 20. Wannan dai ba shine karo na farko da kamfanin na Kanada ke fuskantar hari da gwamnatin ƙasar Mali ba. Kamfanin da gwamnatin ƙasar sun saka wando guda ne tun da shekarar 2023 sakamakon wata sabuwar yarjejeniya da dokoki da suka kafa a tsakanin su. Abin nasu da yayi kamari har ta kai gwamnatin ƙasar ta kama wasu manya daga cikin shugabannin kamfanin har guda huɗu a shekarar ta gabata, tare da ba da lasisin kama shugaban kamfanin baki ɗaya mai suna Mark Bristow a watan Disamba bisa laifukan karkatar da maƙudan kuɗaɗe. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Mali, wacce ke fama da matsalolin tsaro da daɗewa, tun ta buƙaci kamfanin na Barrick Gold ya biya ta dala miliyan 500 daga cikin basussukan da take bin shi. Sai dai kamfanin ya ƙi amincewa da cewa ya yi ba daidai ba, tare da cewa ita ne suka biya gwamnatin dala miliyan 85 a watan Oktoba shekarar ta gabata. Haka ma gwamnatin ƙasar take matsewa sauran kamfanonin ƙasashen ƙetare lamba, kamar wani na ƙasar Australia da ake kira da Resolute Mining. A watan Nuwamba shekarar 2024 shi ma wannan kamfani na Australia ya fuskanci fushin gwamnatin ƙasar. Hatta kai ga gwamnatin mulkin sojan Mali din ta buƙaci, ko kuma in ce ta sa an kamo mata shugaban kamfanin da 'yan koransa biyu. Har sai da kamfanin ya biya dala miliyan 160 domin sako su tare da warware rikicin nasu na haraji. Amma abin bai tsaya akan ƙasar Mali kawai ba, hakan take faruwa a Burkina Faso da Niger. Dukkansu suna matse kamfanin na ƙasashen ƙetare lamba. A shekarar ta gabata, gwamnatin mulkin sojin ƙasar Burkina Faso ta ce a shirye take ta karɓa lasisin wasu kamfanonuwa a ƙasar da ke haƙar ma'adanan ƙasa tare da kafa nasa kamfanonuwan. Haka ma a jamhuriyar Nijar, jami'an gwamnatin ƙasar sun ƙwace wani kamfani na makamashin nukiliyar Faransa mai haƙo uranium a Nijar ɗin. Da haka a yayin da shugabanni, ko kuma ce wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka, ke farka daga baccin da suke, kamfanonin na ƙasashen ƙetare na iya ƙoƙarin su wajen kare abin da suka sata a baya.